Kaza ga amarya. Yarinyar da za a aurar da ita bai wuce saura wata 2 a aurar da ita ba. Ko ma bazawarar da take so za ta yi aure bai wuce saura wata 2 a aurar da ita ba. Ke koma ke mata ta gida wadda kike zaune kike so za ki gyara jikinki saboda dawwammamiyar ni'ima. Allah samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. Wanda suke son maganin da muka hada za su yi mana text message, a mu za mu ce su kira. Zan yi bayani ne a taƙaice akan abin da ya shafi haɗin kaza ga amarya. Yarinyar da za a aurar da ita bai wuce saura wata 2 a aurar da ita ba. Ko ma bazawarar da take so za ta yi aure bai wuce saura wata 2 a aurar da ita ba. Ke koma ke mata ta gida wadda kike zaune kike so za ki gyara jikinki saboda dawwammamiyar ni'ima. Dawwammamiyar ni'ima. Na faɗi wannan haɗi maimai ne domin ga masu neman ƙarin bayani abin ya yi yawa, ban sani ba ko bidiyon ya gutsure ne ko amma bidiyon mai ne, ban sani ba. To shine zan sabunta shi kowa ya ji. Haɗin kaza yadda za a yi shi. Kaza za a samu ta gida, ba agric ba, tamu dai ta gida, kuma budurwar kaza. In aka ce budurwar kaza ba mai kwanci ba, ba wadda ta fara kwai ba, budurwa. Za ku ganta ta girma amma ba ta fara kwai ba ko ta fara kyarkyara. Ita ake so a samu, sai a yanka ta. Su bacin an yanka ta za a cire kafafuwa, a cire kai, sai a samu gindin duburarta wajen fitar da kashi sai a yanke shi. So za a kwashe kayan cikin gaba ɗaya da hanjin da ƙodar da komi, duk abin da ke cikin kayan cikin za a cire shi, ba sai an tsaga ta ba. Ta wannan ƙofa ta duburarta za a kwaso su gaba ɗaya. A tabbatar an zuba ruwa an wanke duk wani abu da ke cikin. Mataki na farko ke. Sai a samu kayan miya. Ku kun san kayan miya, tattasai, tarugu, albasa, inda daddawa ma a sa, a sa gishiri kaɗan da magi, sai a jajjaga su, sai a zuba a ciki, a ɗura shi a ciki. Sai a samu simsim, ana ce mashi simsim, ana ce mashi riɗi, sai a zuba, a ɗiba kamar misalin rabin gwangwani. Ana iya wanke shi sosai, wasu suna iya surfa shi, wasu suna iya, amma ba a soyawa. Sai a ɗibe shi sai a zuba a ciki. Sai a samu nonon raƙumi mai kyau kamar gwangwani ɗaya ko gwangwani ɗaya da rabi, sai a zuba a ciki. Sai a kama bakin duburan nan, a samu wani abu a ɗaura bakin sosai yadda kayan ba za su fito ba. Nan kuma an haɗa ta kenan. Sai a ɗauke ta a sa ta a tukunya. In aka sa tukunya sai a zuba ruwa daidai, a zuba ɗa shi ma na a ɗan sa 'yan magi da ɗan kayan miyan sama kaɗan kaɗan, sai a rufe. Ta dahu sai ta yi kamar awa 2 ko wani abu haka. Yanzu zamanin gas ne, awa 2 ko ile yayi yawa ko wani abu, amma so ake ta dahu gaba ɗaya. Sai ku kwashe, a samu budurwa wadda za a aurar da ita bai wuce saura wata 2 ba, ta ci, ta ƙoshi, ta rufe sauran. Washe gari ne koko in an cacin safe ne da yamma za ta ƙara ci, ta cinye kayanta. Idan goma za ta iya cire nan ba, washe gari a ɗindima mata ta ci. Idan aka yi wannan haɗin sau ɗaya ba za a ƙara yi ba. Misali an yi farkon wata, ba za a ƙara yi ba sai ƙarshen wata. Sau 2 a wata, wata 2 za ta yi sau 4. A jaraba a gani. Allah ya sa ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, har ma wanda suke da auren ai gyara jiki ne, amma dai lakanin an ba da ne ga wanda za su shiga ɗakin miji. Allah Ubangiji ya sa a dace. Kada manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.